أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, wannan shine kasan na biyu kama yadda ka buƙata fassara maka littafin Ahalari, sai kai sauraro na fahimta da basira. Ahalari ne kamar da ka buƙata mai tambaya da amsa. Ana ayi shay'in yajibu alaihi hibzu basare, akan wani abu ne yau wajaba akan shi ya kiyaye ganin shi, shi baligi mukallaf da an ka fara magana akan shi. Amsa ita ce wa yajibu alaihi, ya wajaba gare shi, hibzu basarihi, ya kiyaye ganin shi, anin nazari, akan duba, ilal harami, zuwa ga haramun. Kenan wani kallon wasa, kallon matan mutane, kallon caca, duk abin kallon wasa, duk abin da zai in ka kalle shi akwai laihi, wajibi ne gare ka, haramun ne ka nisanci kallon wayannan abubuwa. Tambaya ta gaba shine hal yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'zi? Shin ko ya halatta yayi kallo zuwa ga wani musulmi dubi mai cuta mishi? Dubi mai cutawa shine harara, abin da Hausawa ke ce ma harara shine dubi mai cutarwa. Duk wani mutum wanda ka harara ran shi zai ɓaci, ba zai ji daɗi ba, zai ga kawo walakanta shi. Saboda ka harara abu ne wanda Allah bai son shi ka yi ma ɗan uwanka musulmi in ba ya yi laihin da ya cancanta a harare shi ba don ya sha baya ga barin laihin. Amsa ita ce wala ya hillu lahu, bai halatta gare shi, an yanzu da ila musulmin, e kallo zuwa ga wani musulmi, bi nazaratin tu'zihi, kallo ko dubi mai cuta mai, illa an yakuna fasikan, sai dai in ya zama fasiki ne, abubuwan da yake na fasikanci ne, to fa yajibu hijranuhu, wajibi ne ya ƙaurace masa. In ya zama fasiki wajibi ne ya ƙaurace masa. Kenan kahin ya ƙaurace mai, to ya yi mai wa'azi, ya kira shi gehe, ya ja hankalin shi, ya yi mai wa'azi, wannan abu da ka kai bai da kyau. Ya yi so ɗaya, so biyu, so uku, in bai karɓa ba, bai karɓi nasiha ba, to yanzu ka nisance shi, ka ƙaurace mai. Kada ka yarda a san ku tare, a san alaƙa ku guda, a san kai da kawun ku guda, a san cewa mutumin ka ne, abokin ka ne. Hausawa ma sun ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ke san ka nisanci mai mugunyar ɗabi'a, ka ƙaurace mai. In ka yi mai nasiha bai yi amfani da ita ba. Na'am, tambaya ta gaba ta ce hal yahillu alaihi, hal yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi? Shin ko ya halatta gare shi, ko yana wajaba a gare shi, hal yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi, shin ko yana wajaba a gare shi ya kiyaye dukkan gaban shi? Amsa ita ce wato gaban nan su ne harshen mutum, kunnuwan shi wajen sauraro abin da bai kamata ya saurara ba, hannuwan shi, sannan ƙafafun shi, sannan al'aurar shi. Wayannan gabbai da su da idanu, wannan gabbai da su ake samun zunubi, da su ake samun lada. Kana yin kallo da idanunka, kallo ka kallaci Alkur'ani, ka yi karatu, ko ka yi kallon wani abu wanda ya halatta a kalla, kana kallo mai wa'azi yana wa'azi kana kallo ne, ko ka dubi matarka hankalinka ya kwanta, duka wannan abu ne wanda ya halatta. Wannan kana iya kallo da idanunka ka samu lada. Kana iya kallo da idanunka ka samu zunubi: kallon wasa, kallon rawa, kallon matan mutane, kallon caca, kallon kokuwa, kallon balo. Duk wanda ka yi wannan, duk wanda ka yi cikin su ka samu zunubi. Na'am, amsa ita ce wajibu alaihi, wajibi ne akan sa, hibzu jami'i jawarihi, ya kiyaye dukkan gaban shi, mastata, a gwargwadon iko, gwargwadon wanda yake yawa. Abin da ya sa mala ya ce mastata, Saboda duk yadda ka yi ƙoƙarin jin tsoron Allah, wani na gaba gare ka. Duk wanda ka yi ƙoƙarin aikata ayyukan alhairi, baka cimma wani ba. Shi yasa ya ce ka yi gwargwadon iyawarka. Tambaya ta gaba: hal yahillu lahu an yuhibba li ghairillah? Shin ya halatta gare shi yayi soyayya ba don Allah ba, yayi soyayya don wani Allah? Wannan ita ce tambaya. Amsa ita ce wa yajibu alaihi, yana zama wajibi a kansa, an yuhibba lillah, yayi so don Allah. In za ka so mutum, ka so shi don Allah. Wa yabghudha lah, kuma yayi ƙi don Allah. In mutum ka za ka ƙi shi, to ka ƙi shi don ya ƙi dokokin Allah, ka ƙi shi don yana yin abubuwan da Allah ya hana. Wa yarda lahu, ka yarda, yardan nan ka yi ta don Allah ba don wani abu ba, ka ba da yardarka don Allah. Kenan in an ka biɗe kai, an ka nemi yardarka ga abin da Allah bai so, kada ka ba da yardarka, kada ka yarda. Wa ya ghadaba lahu, yayi hushi don Allah, ka yi hushi don an tamma dokokin Allah. Wanda ya taka dokokin Allah, ka yi mai nasiha ya kiya, kai hushi da shi, ka kauda mai kai, ka bashi baya. Sannan bayan wannan, musulmi mukallaf wa ya'muru bil ma'rufi, yi ƙoƙoran aiki a wato umarni da ayyukan alhairi, ya zo mai faɗa mutane gaskiya, ku yi kaza, ku yi kaza, shine alhairi gare ku da an je lahira. Wato duniya wurin neman guzuri ne inda za a ci amfanin shi a lahira. Abin duniya wurin ayyuka ne, lahira wurin sakamako. Kuma ayyukan nan akwai masu kyau, akwai marasu kyau. Ku yi ƙoƙari ku aikata masu kyau domin ku samu kyakkyawan sakamako. Wannan shine horo da aikin alhairi. Wa yanha anil munkar, yayi ƙoƙarin hani ga mugun aiki. Ku bar kaza, ku yi kaza, kaza bai da kyau, ku nisanci kaza. In ka ga wato dan uwanka na musulmi ko mutane na yin abu, ka yi bakin ƙoƙarin ka wajen gwada musu yin kaza shine alhairi, barin shi, barin kaza da kaza shine alhairi. Manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati bi lisani, fa in lam yastati bi qalbi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan duk ya ga abin munkaran, abin da shari'a ba ta shine munkar, ya hana in yana iya hanawa. In bai iya hanawa, ya faɗi da bakin shi, yayi wa'azi ya ce a bari. In bai iya faɗi, to ya ƙi abin ga zuciyar shi. Wannan shine mafi raunin imani. Saboda haka yayi ƙoƙarin horo da aikin alhairi, yayi hani ga mugun aiki. Sai tambaya ta gaba: hal yahillu lahu al-kadhib? Shin ya halatta yayi ƙarya? Ƙarya ta halatta gare shi? Wajibahu, da abin da ya kama da ƙarya, min kaba'ir, na kaba'irai. Amsa ita ce wa yarumu alaihi al-kadhib, ƙarya ta haramta gare shi, wal gibatu, da rada, wan namimatu, da annamimanci, wal kibiru, da girman kai. Wato giba shine yi da wani, kamar da Hausa suke cewa, sawa'an yana nan ko bayi nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce: atadaruna mal giba? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Shin ko kun san abin da ake ce ma giba? Sai suka ce Allah da manzon shi su ne mafi sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce: zikiruka akhaka bima yakrahu, kambatan ma dan uwanka abin da bai so shine giba, yana nan ko bai nan. Sai wani ya ce: ya Rasulullah, ara'aita in kana fi akhi ma aqul? Shin kana ganin ko da abin da na faɗa zuwa ga dan uwana gaskiya ne? Manzo Allah ya ce: in kana fi akhika ma taqulu faqad gitabtahu. In abin da kake faɗa gaskiya ne, yana aikata abin, to kai giban shi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu. In ko abin da kake faɗa ƙarya ne, to kai mai kiran ƙarya. In bai aikata abin, kai mai kiran ƙarya, kai mai ƙazafi wanda ya cancanci ai ma bulala 80. Na'am, kenan wannan shine giba. Wannan mima da annamimanci. Annamimanci shine ka ɗauki maganar wani ka kai ma wani, ka ce wane ya ce ma kaza, wane ya ce ma kaza. Shi ma in yayi miyagun maganganu, ka ɗauka ka maida mu wancan, ka ce wane ai wane ya ce ma kaza, ya ce ma kaza. Kenan kaga masu husuma da sun ga juna babu bincike sai faɗa. Mai yin wannan, manzon Allah ce bai shiga aljanna. Manzon Allah ya ce: la dakhulul jannata namamun, annamimi bai shiga aljanna. Allah kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ce: wala tuti kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin. Allah ce kada kai da'a ga duk wanda ya zo yana gaya ma magana yana rantsuwa, ai wani ya ce ma kaza, ta yi rantse wai don ka yarda. Kada kai mai da'a, walakantacce ne, kada kai mai da'a. Hammazin masha'in binamimin, mai yawan zumɗe, mai tahiya da annamimanci, kada kai mai da'a. Manna'in lil khairi mu'tadin Assimi, mai hana alhairi, Kuma mai ƙetare iyaka, mai yawan zunubi. Kenan mai yi maka, mai zuwa cewa ne yayi maka kaza, mai hana alheri ne. Don duk wani bawan Allah da kake taimako, kana mai taimakon sha'anin cikin sha'anin rayuwar shi, sai wani ya zo ya ce ma wani ya ce ma kaza, wani ya ce ma kaza, abin da shaidan zai fara ra'ayta ma cikin rai cewa a'a, yanzu wani duk taimakon gari nake mai, kuma ni ne abin zagi gare shi cikin mutane. Kenan ya sai ka ɗauki matakin hana abin da kake bashi. Kenan mai annamimanci ya zama manna'il khairi, mu'tadin, mai ƙetare iyaka, asimin, mai yawan zunubi. To kar kai mai da abin da yake faɗa, ka tsawace shi, ka ci kai wannan ba son wannan maganganun maza, kai ka bani wuri. An kai na da ko yaro ne ƙarami, na'am, bai kai ba, bai wa da kai ba. Na'am. A wannan wato annabi shine annabimanci. Wal kibiru, da girman kai. Girman kai shine kin gaskiya. Kaga gaskiya saboda a faɗi gaskiya, saboda karan ma wanda ya faɗe ta ka yarda da ita, wannan girman kai ne. Kin yarda da gaskiya don an ramma wanda ya faɗe ta, wannan shine girman kai. Wal ujubu, da shin kai, kana ganin kai wani ne, kana takama, ka zuba sutura sai kasa, kana shan ta bikiki, kana takama, wannan bai da kyau. War riya'u, da riya shine ka yi aikin addini don a yabe ka ko don ka samu wani abu, kuma aikin nan na ibada ne, wannan bai da kyau. Ko ka yi aikin addinin kana son Allah ya baka lada kuma kana son a yabe ka, to sai ya zama shirka karama, shirkul asgar, kamar da manzon Allah ya bayyana. Wasum'a, da ji da jiyarwa, ko kuma kaɗan kana son ka yi aiki a shi, kai duk aikin da ka yi kana son a shiya a yabe ka, ya yi kama da riya. Ko kuma ka ɗauki matakin kai duk abin da ka ji sai ka ba da labari shi. Akwai masu wannan irin tunani, shi wani duk abin da ya shiya to sai ya ba da labari shi. Kar ka zama haka nan baka da sirri, kai duk abin da ka shiya sai ka ba da labari shi, kar ka yi wannan. Wal hasadu, da hasada. Hasada ita ce wato fatan gushewan arzikin da Allah ya ba wani, in wani yayi hasara ka ji daɗi, wannan bai da kyau. Manzo Allah ya ce hasada tana cin addinin mai ita kamar yadda wuta take cin itace. Wal bughdu, da keta, duk hanyar da zaka bi ka cuta mu wani, kai mai keta, kai mai mugunta, haramun ne. Wa ru'yatul fadli, da ganin hihiko, alal gairi, akan wani, kana riga ganin kahi kowa. Wal hamzu, da nuni da baki, shine zumɗe. Wal lamzu, da kyahwace, wato nuni da hannu, shine Allah ce wailul likulli humazatin lumaza. Wani ya tabbata ga dukkan mai nune, mai zumɗe, mai rada. Na'am. Wal abasu, da wasanni, ko wani irin waso, balo ce, kokuwa ce, dambe, dandalin shiririta, duk wani wasa da aka yi, yin shi haramun ne, kallon shi haramun ne. Wasu da izgili, kai ma dan uwanka izgili cikin sha'anin abin da ne shaye duniya, ka ɗara shi amma sai ka riƙa yi mai kiran kai wani ko jin daɗin ku a garin nan, kenan kana dariya nai don ba yi da kai da kake da Allah ya baka, in ya ga dama yanzu sai ya ƙwace. Izgili ba yi da kyau. Wazina, da zina haramun ce. Allah ce waye wala taqrabu zina, ko kusa kusa ga zina ku yi. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ce, tir da hanyar da mutum zai bi yayi zina, insha Allah madaukakin sarki. Na'am. Wan nazar ila ajnabiyya, haka nan kallon manisanci ya gare ka wanda yake halal ne ka aure ta. Wattalazzuz bi kalamiha, da jin daɗin zance da ita, wannan duka haramun ne. Wa akalu amwalin nasu bi ghairi bi nafsin, da cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba. Wal akalu bi shafa'a, da ci da ceto. Mutum ya shiga wata matsala, kana da hanyar da zaka cece shi, sai ka cece shi, ka yi jinga don ya biya ka, wannan haramun ne. Sannan kuma in mutum ya yi laihin da duk laihin da Allah ce in mutum ya yi kaza a yi mai kaza, to in mutum ya aikata shi hukuma ta kama shi, in ka cece shi kuma ka yi laihi. Allah ya sa mu gane. Sannan au biddini, ko ci da addini, ka riƙa amfani da addini kana amsan kaya ga mutane da sunan hadaya, kana kwatan kaya ga bayan Allah, kana ci da sunan addini. Wa akalu amwalin nas bi ghairi tibi nafsin, haka nan wato na dan kowa bai kenan, cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba. Duk hanyar da zaka bi ka ci dukiyar wani, wato ba da daɗin shi ba, ka ci haramu. Na'am. Wa akalu bi shafa'a aw bid din, ko wa ta'khiru salat, da jinkirin sallah, wato an auqata daga lokacinta. Wannan su ne kaba'irai da wasu su wanda ya kamata ko musulmi ya nisanta, wanda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. To wannan shine ƙarshen kasan na biyu, kuma zan yi tahiya zuwa Saudiya kafin ka samu da in samu daman koma aiko ma wani ƙasar, sai dai mun dawo sai kai haƙuri.